Ana umathilu nafsi.
Tun daga guri can yanzu.
In ka yarda mu tattauna da kai.
Ba a Daura kake ba, Nura Musa. To a yanzu ga guri can yanzu.
Amma da Nura Musa
Ga guri can yanzu.
Haka ajiye namba.
Yanzu Yanzu
Yana cikin jihar Kano. Ga guri can yanzu.
Da Nura Musa kake tattauna ko da
Ko kuma yana
A ya
Da Nura Musa kake ka tattauna ko da masallaci ko da su wayannan malamai? Shi ne tambayar da nake. Asali da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za ku ji yadda ta kaya yayin da mai cika baki, mai zagin malamai, Baffa Hotoro ya gudu ya fece ya arci na kare yayin da ya yi arba da dakarun sunna kan zaman muƙabala da ya taro wa kansa. Ya nemi muƙabala da Sheikh Nura, mutumin da yake zaune a garin Kaduna, ya taso tinkis-tinkis ya zo har Kano domin ya yi daura kuma ya tattauna da Baffa Hotoro. Amma abun mamaki, Baffa Hotoro yana arba da idanun shehin malamin, sai Allah ya jefa masa tsoro, wa ƙazafa fi qulubihim ru'ba kenan. A take nemi bayan gida, daga nan kuma ya gudu. Za dai ku ji yanda lamarin ya kaya. A biyo mu a sannu.
Barakatuh. Na san cewa da yawa 'yan uwa musulmi sun samu sanarwa a jiya ta hanyar kafofin watsa labarai na zamani cewa akwai zama da za a yi na munazara tsakanina ni Nura Musa da kuma Baffa Hotoro. Kuma mun tura mai takarda bina'an akan nema da yayi bayan mun yi daura a Daura, ya yi raddi, ya ce zai mun raddi, sannan kuma in na shirya ko a ina ke zai zo ya same ni. Dan lokacin da ya raddin ma yana cewa cikin daren nan inda za a kira shi a waya a ce ya zo Daura inda aka yi raddin, to zai zo. Alhali lokacin ni kuma na riga na bar Daura. Saboda haka har yake ce mun ni matsoraci ne, saboda haka na je na yi daura, amma kuma an zo za a tattauna da ni na ce ban da lokaci. To alhamdulillah mun zo Kano jiya, kuma tun kafin mu zo din muka ba da takarda aka kai gidansa a matsayin ana gayyace shi ya zo a tattauna bayan karatu da muka jiya. Kuma a jiyan ya ce zai zo. Mun yi da shi ƙarfe 10, mun zo gurin nan tun kafin 10, wasu daga cikin ma sun zo gurin nan tun ƙarfe 9:30, amma bai zo gurin nan ba sai 10:15. Bayan ya zo gurin nan, abinda ake magana na tattaunawa shine yana so ya tattauna da ni musamman akan muzakirar da na yi, at-tayyarul al-madkhali juzurun wa afkar. Saboda haka duk wanda yake neman gaskiya to bai cewa wai dole ga inda za a tattauna, domin guri ba shi yake haddada waye mai gaskiya waye mara gaskiya ba. To ya sa wani sharadi cewa dole sai a masallaci na Malam Abdul Wahab ko a gadon kai za a kula fawar rashin za a zauna. Kuma ƴan uwa wanda suke su ne a tsakani suka yi amsa saboda ana so a zauna din. To amma wasu dalilai yasa ake ganin cewa a samu wani guri ba masallaci ba. Kuma muka zo gaban masallacin muna kyautata zaton cewa da gaske ke yana so a yi ma mutane bayanin gaskiya, domin duk mai neman gaskiya baya sharɗanta cewa ga inda yake so a zauna, domin guri ba shi yake haddada gaskiya ko ƙarya ba. Tattaunawa da bayani da hujja, ko a ina aka zauna za a iya gane gaskiya, za a iya gane ƙarya. Bawan Allah nan ya zo ya ce shi dole in dai ba a cikin masallacin Malam Abdulwahab ba za a zauna ba, saboda wai shi in ba haka ba to ni bai san wa nake wakilta ba. So kuma shi na tambaye shi, shi wa yake wakilta? Ya gaya min wanda yake wakilta kuma su wa suka turo shi. Na ce ni ban wakiltan kowa, takarda ta ka ga gani. A lokacin da ga takarda na ka tambaya wa nake wakilta kafin ka mai raddi? Mutumin da ya ma raddi ya zazzage ka akan takardarka, ai tun farko da ka san cewa ba za ka tattauna da ni ba sai ka san wa nake wakilta, da kaga takardar bai kamata ka yi raddi ba, ko ba haka ba ne? Kuma bai kamata ka ce zaka zo Daura ba. A lokacin da ka ce zaka zo Daura, ka tambaya wa nake wakilta? Baka tambaya wa nake wakilta ba. So amma yanzu bayan ka zo, ga ni ga kai, wajhan li wajhin, ka zo mu je a zauna. Taku ne ba yawa tsakanin masallacin da inda za a zauna, yan takuna ne. Amma yake ce wai dole sai wai na gaya mai wa nake wakilta, kuma su wanda nake wakilta din su za su ba da gurin da za a zauna. Alhali shi bai gaya mana wa yake wakilta ba, kuma ba mu ce shi ma wanda yake wakilta su ba da takarda ba. Saboda ka yan uwa kun gane wannan bayanan da aka yi ajiye ne muka fahimci cewa bai da amsa. Daman duk mai neman gaskiya a bayanan da in aka saurari bayanan jiya, to.
To duk tambayar da yayi da ma wanda bai bi an bashi amsa. So yana neman hanyar guduwa ne. Kowa ya ga yanda ya zo ya gudu. Saboda haka Baffa Hotoro ya ji tsoro, kuma mun bashi tambayoyi. Duk da ya ji tsoro ya gudu, ga tambaya zan bashi, kuma na bashi lokaci ya kawo mana daga kan Ibn Taymiyyah har zuwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana littafi na aqida ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu da yake cewa al-inkaru alani yana cikin manhajin khawarij, kuma rashin inkarin alani yana cikin aqida ta Ahlus sunna, kuma duk wanda yayi inkarul alani ya zama ba khawarij. Wannan shine tambayar da muke jira kai ka mana wata fatawa ta wannan zamanin, domin ana maganar salafiya ne. Duk abin da zaka yi to kana da magabaci akai. In dai salaf sun yi magana kan matsala, to mun wadatu daga wata fatawoyi. Idan kuma salaf ba su yi magana ba, to ya aka yi zama addini? Kullu ma lam yakun yawma zaka al-yawm dinan falaysa la yakunu al-yawma dinan. Duk abin da bai zama addini ba a zamanin magabata ko ba zai zama addini ba a wannan zamanin. Saboda ka yan uwa ku shaida, mun jira shi wajen minti 30 ko awa 1 muna jiran shi, amma kuma ya zo ya gudu, ya samu damar da zai yi zilliya, wai ya ce dole sai an shiga masallaci. Mu kuma muka ce a'a, ga guri nan kusa da masallaci ne, saboda nan mutane suna ibada, suna karatun Qur'ani, za mu yi zai yi muna cikin abin nan din a lokacin sallah ya zo, ko baka ba ne? Muka ce can babban gida ne babu kowa, za a fi tattaunawa cikin natsuwa, amma ya ce ba za a tauna ba, ya gudu. Saboda ya gudu, sai da Baffa Hotoro ya gudu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Ga Mallam Ibrahim.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man amila bi sunnati ila yawmiddin, wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Usman. Kamar yadda jama'a duniya ta shaida, jiya mun gabatar da daura ni da amini na, malamina, Malam Nura Musa. Kuma kusan duk abubuwan da wannan bawan Allah ya bijiro da su a hauragiyar da ya yi da sunan raddi, duk an mai da martani kuma an ba shi hadda ƙari kai. To idan ba ku manta ba, lokacin da ya fara wannan abin da ya kira da suna raddi, har cewa yi zai je addaura, ya ƙara kuma a washe gari da ya dawo ya ce ya samu labari an gama daura, amma in za a ba shi gayyata Kaduna ma zai zo. To kun ga kenan inda gaske yake, ashe a tabbatar da gaskiya ko rusa ƙarya bai da alaƙa da makani. Kuma lokacin da suka shirya zama da wani bawan Allah a nan Kano, Malam Abdulrazak Uba Musa, Malam Nura Musa na cikin waɗanda ya ce a magana ya ba da izini cewa Malam Abdulrazak na wakiltarsa. To ya kuma za a yi shi kuma yanzu nan ka ce shi ma wa yake wakilta? Kun ga kenan wannan ɗan tamore ne part 2. So kai da ka ce ya ba da izini saboda wani ya wakilce shi, yau kuma ka ce shi ma a ba da, to shi kuma wa yake wakilta? Wa ya san shi? A cikin ƙungiyarsu ta Madakhila ya kawo mana certificate ɗinsa, taskiyarsa. To abin da dai muka fuskanta a wannan lamarin shine ya fahimci cewa eh na'am. Eh na'am.
Ya kamata matakilan nan akwai fa da yawa wanda ba su gane matakilan nan, ya kamata.
Eh to a ba lokacin ba ne. Eh an riga an daura an gaba, kowa ya san Madakhila, akramakumullah. Eh ai ko saka sunan su kai, abinda zaka fara gani shine sun rafke wannan malamin, sun ci mutuncin wancan malamin. So kowa ya san su da wannan. Ai jiya ma mun aska. Kuma cikin manyan dalilan da suka sa ba zai zo ba shine babban malamin da suke dogaro da shi a komai nasu na addini wajen suka mutane, jiya mun tabbatar ma duniya cewa shi ma makaryaci ne, ba adali bane. Eh Sheikh Rabi kenan. Mun kawo inda ya jingina ma wani mutumi ƙarya saboda ya soki aqidan wannan bawan Allah, kusan ma ya kafirta shi saboda abin da ya soke shi da shi. Wannan abin ya ce akwai ijma'in al'umma cewa kafirci ne. To wanda ya inkarin irin wannan, meye matsayinsa? Alhali shi da kanshi ya ce wannan malamin allama ne, nabighatu jarhi wa ta'dil. Ya kuma za a iya sakaci a irin wannan fagen? To shi ma baffan da jiya mun aska muku inda yake cewa marigayi Kakanmu, baban malamanmu Dr. Ahmad Bamba BUK ya ce ɗan ikhwan ne, tanziman aw fikriyan, ba ahlus sunna ba ne. Wanda wannan a maganar ta daɗi shi ya sani, in bata ma daɗi ba kai ka sani. Bayan rasuwarsa kuma ya ce ai mu ma muna tare da shehinmu Ali Mai Kwano, ai mu ma ba mu bid'antar da shi ba. To wannan yanzu nan magana biyu, wannan ba ƙarya ba ce. Irin wannan mutumin dama kuna ganin zai yadda a tattauna da shi tattaunawa ta ilimi? To wannan dai kowa dai ya shaida cewa dama ba su shirya ba. Kuma malam ya ɗan yi kuskure, ƙarfe 10 suka saka a shafinsu, kowa ya je duba cewa za su fara aska ma duniya wannan zama. Mun zo nan wajen kafin ƙarfe 10. Ƙarfe 10 da minti 15.
9 da minti 40 muna nan.
10 da minti 15 suka kira mu a waya. A ya kuna wurin kun shirya? ‘Yan kun shirya mu ƙaraso. Ya za ku tambaye mu mun shirya bayan kun saka a shafin ku cewa za ku fara aska? Suka fara saba sharaɗi. Su suka fara saba sharaɗi. Suka ƙaraso nan wajen 10:30. To kun gani kenan ai maganan wai sharaɗi su suka fara sabawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A sunana Musa Muhammad Ɗankwano. Ni ne wanda na kasance a tsakiya tsakanin Sheikh Malam Nura Musa Almisri da shi Baffa Hotoro dangane da wannan zama da aka shirya. Alal haƙiƙa Malam Baffa ya shigo wannan gari tun shekaran jiya, ya gabatar da daura kamar yadda aka, afwan, Malam Nura Musa Almisri ya shigo nan garin Kano tun daga Kaduna tun ranar Asabar da daddare. Ya kwana ya wayi gari Lahadi ya gabatar da daura ga ɗaliban ilimi tun daga safe har zuwa ƙarfe wajen 4 na yamma. Sannan kuma ya gabatar da lacca kamar yadda al'umma suka gani. Duniya ta shaida. To an aika wa Baffa Hotoro takarda wadda a cikinta babu bayanin muhalli na cewa ga inda za a yi tattaunawa, kawai jira ake a ji amsawarsa sai kuma a ji mataki na gaba inda ya dace inda za a yi tattaunawar. Wanda mu alal haƙiƙa mun tanadi guri wanda yake amintacce, gurin da zai samu zaman lafiya da nutsuwa, duk da irin hayaniyarsa da shirmansa da yadda yake zagin malamai yake caccaka su, mun san cewa in aka kawo shi wani wuri wanda yake na al'umma ne, musamman ma a ce wata babbar santa irin Gadon Ƙaya ko kuma masallacin Khulafa'ur Rashidin, ya zo yi wannan barin harshen da yake da wannan rashin kunyar, to ba lallai ta wanye mai lafiya ba. To dan lafiyarsa ma da maslaharsa sai muka tanadi guri wanda yake amintacce, wanda zai yi duk abin da zai ya gama, kuma za mu yi haƙuri. Illa iyaka kawai mu taka man burki in yi magana ta rashin hankali ko kuma magana ta rashin mutunci, a ce mai fa magana ake ta ilimi, ba mu hujjarka ba mu littafinka. To alal haƙiƙa abin da ya faru wannan duk abin da ya yi zamiya ce ta cewa baya son wannan zama. Domin kamar yadda Malam Nura ya faɗa, ɗan uwa Malam Ibrahim shi ma ya faɗa, wuri ba shine wani mi'yar na zama ba. Abin da ake buƙata shine me ka faɗa, me hujjarka, me ka kawo. Ko ina aka ce za a zauna. Wanda mu mun mar bayani mun ce in yana so a je gidansa a zauna kamar yadda mu muka bi shi gida tare da Malam Abdulrazzaq, a je a zauna. Ai shi ma shi ya sa mana sharaɗin guri. A wancan ma kuma muka yadda, duk muka bi shi muka ce eh mun yadda, duk inda yake kai mu za mu je mu, ko ba nan garin ba ne. Muka je muka sha wahala, muka yi wajen awa 1 muna neman gidansa sannan muka samu. Sannan kuma aka zauna tare da shi a cikin cibiyarsa tare da ƴan uwansa da ɗalibansa. To misali yanzu shi sai ya kawo sharaɗi wai dole sai Gadon Ƙaya, dole sai Khulafa'ur Rashidin. To duk da mun san wannan wata zamiya ce na cewa kar a yi zaman da shi, saboda shi kansa ya san ba shi da karamar da za a kawo shi waɗannan guraren. Amma tare da haka muka danne, muka yi haƙuri, muka nemi umarni a matakin farko na wani wanda yake da alaƙa da gurin cewa muka nemi izini, afwan, cewa za mu zo mu yi wannan muƙabala ƙarfe 10 na safe. Amma kuma ba sai an yayata gayyata ba, duk da cewa shi yana yayatawa a shafinsa, za a yi a guri kaza, za a yi a guri kaza. Muka tanadi waɗanda za su ba mu tsaro yadda kawai iya waɗanda za su yi muƙabala ne za su shiga ciki. To lil asafi shadid, wurin nan ba namu ba ne, mu ne masu masaukin Malam Nura. Ga kuma matsala da muke hango mata rashin tsaro tunda duniya zai haskawa. Saboda haka sai 'yan hizban masallaci da masu jami'an tsaron masallaci suka ba mu uzurruka kamar guda uku. Na farko dai, su kwamitin masallaci bai sanar da su cewa za a yi wannan zaman ba. Saboda haka su ba sa komai, musamman wannan sensitive issue na wannan muƙabalar da duniya za ta gani. Saboda haka ba za su iya buɗe mana masallaci mu shiga ba, abu na farko kenan. Sannan ma a ɗauka cewa an ba da umarni za a yi, To akwai masu aikin lasfika wanda yanzu ko an aka shiga da bidiyo aka haska cikin masallaci, gashi nan ana yin ayyuka. Asalin ma injiniyan da zai wannan aikin daga Neja ya taso ya taho nan garin yake yin aikin lasfika. Kaga ba za a katse shi ba a yi zaman da ba a san lokacin tashinsa ba. Dan in muka zauna tun ƙarfe 10, in za a kai magariba ba karkare ba, sai an yi. To suna ta ayyukansu. Wannan uzuri na biyu kenan. Sai kuma zancen security purpose ɗin da ake ta magana. Ba a sanar da duk wani security ba, sai muka ce mai to ga alternative. Tunda dai Malam Nura kake nema, abin da ka faɗa cewa Malam Nura ya zo ya kare takardarsa da ya gabata a garin Daura, at-tayyarul madkhali juzurun wa tarikh. To ga Malam Nura wa afkar, afwan, juzurun wa afkar. Ga Malam Nura ya zo, kuma Malam Nura da'iya ne wanda yake sananne a wannan ƙasa. Ba wani ɓoyayyen mutum ba ne balle a ce sai yana da izinin Dr. Sani ko yana da izinin Malam Abdulwahab. Sannan kuma Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ba shi ya sauƙi Malam Nura ba. Dr. Sani ba shi ya sauƙi Malam Nura ba. Masallacin Ganin Kaya ba su suka sauƙi Malam Nura ba. Mu muka sauƙi Malam Nura, muka gayyato shi ya zo ya gabatar da ɗaliban ilimi lakca da kuma al'ummar musulmi lakca da kuma daura ga ɗaliban ilimi. Mu kuma mu muka yi ƙoƙarin neman izinin wannan masallacin a matakin farko. Ashe masallacin yana da protocol ɗin da ake neman izinin sa, wanda kuma shi Baffa ya sani, ni da shi muke ta waya. Sai ƙarfe 6, ƙarfe 6 na yamma aka tsara wannan abin. To lokaci ya ƙure mana, ba mu samu mun yi protocol ɗin da ya kamata ba. Sannan kuma wani abu da ya kamata al'umma su sani, wannan takardar da aka kai wa Malam Baffa Hotoro har cikin gidansa an samu ɗalibinsa, muna da bidiyo, ɗalibinsa ne sananne babba cikin ɗalibansa, ya karanta wannan takardar cewa gashi nan daga Malam Nura Musa Almisri da garin Kaduna, muna gayyatar ka muƙabala ranar kaza ƙarfe kaza. Aka bashi, aka yi bidiyo, muna da bidiyon, za mu sake shi. Amma za mu tanadi kuma wurin da za a yi. Sai a ƙarshe muka ce in ka amsa wannan gayyata, ka yi mana sauti ta hanyar wakilanmu, ko kai ma ka yi rubutacciyar takarda kamar yadda aka yi ma. Bai yi ba, sai ya ɗauki takardar ya je rubuta ta a shafinsa, ya ce ga sharaɗuɗɗukan. Bai neme mu ba, kaga baya son zaman kenan. Ya san waɗanda suka kawo mai takardar Malam Badamasi ne, shine limamin Juma'a na masallacin Usman bin Affan, wadda in kai ihu da asuba sai an jiyo a gidan Baffa. Shi ya kai mar, ya san shi sarai, da ke can Mariri, Usman bin Affan da ke can unguwar Mariri, masallacin Juma'a ne sananne, da tsallan kwado zai iya zuwa gidan Baffa. Kaga ba wata tafiya bace mai nisa. Ya san Malam Badamasi, ya san shi ya kai, amma sai mana irin ta Abdul Jabbar. Lokacin da Sheikh Mu'azzam Suleiman Kadi da aika mai da wasiƙa ta gayyatar muƙabala, sai ce wai ai yara ne suna suka tsinto ta a bakin gate kaza kaza, alhalin har gida aka je aka bashi. To shi ma har gida aka je aka bashi wannan takardar. To ku duba, na farko bai mana reply ba, ba mu ya nema ba, wanda ya san waɗanda suka kai takardar, ya san Malam Nura, ya san yadda zai same shi, amma sai je shafin sa ya rubuta. To wallahi dai diddan muna so ai wannan zaman, muka bankara, muka bankara, wajen ƙarfe 6 na yamma dab da magariba muka fara magana da Sheikh Malam Abdallah, wanda shi ma yanzu zai bayani, ya bayanin ainihin uzurin, tunda mafitakin farko shi muka fara nema misali. To sannan kuma abu ya dare yayi da hidindimunsa da abubuwa, bai san da yan Hizba ba har abin da ya zo ya faru ya faru. Sannan bai san wannan al'amarin duk suna faruwa ba sai da yanzu ma ya fito zai tafi gurin aiki, sannan ya ji abin da yake faruwa kuma zai yi bayani. To a taƙaice, a ƙarshe abin da nake so in ce shine al'ummar musulmi su sani, tun da mun sa sharaɗin Baffa wayo ne na zillewa da wautar da hankulan waɗanda suke ba su da hankali, ba su da cikakken tunani. Tunda in kana da hankali sai ka ga Malam Nura ya tako ma tun daga Kaduna, kai fa kake neman sa, kake bala koko cewa zaka bi shi har Daura ka tsitsiye shi. To yanzu shi ya zo maka har Kano, meye na cewa sai a guri kaza? Sannan Malam Nura, ka taɓa jin ya ce ma Dr. Sani yake wakilta ko Sheikh Abdul Wahab ko ƴan kaza in Kano? Bai taɓa faɗa ma ba. Takaddarsa ka gani kake so kai martani a kansa. To gashi ga ka yayi a ce ba ma misali ma zai iya fakewa ya ce misali inda muke cewa za mu kai shi cikin gida ne ba shi da aminci. To ai mun gaya masa cewa duk inda yake so ya zaɓa yanzu za mu bi shi, in ma gidansa ne za mu bi shi. To duk ya ƙi yadda. To dan Allah wannan har headquarter na police, in a police station yake so a yi za a yi misali, in gidansa Mariri yake so a bi shi duk za a yi, amma duk ya ƙi yadda. Dan Allah wannan mai hankali wanda ba shi da san rai ai ya san cewa wannan tsoro yake ji, baya son ai wannan zaman ne. Wannan shine a takaicen takaitawa da bayanai dai da dama, amma ga Sheikh Abdullah zai faɗa mana uzurinsa na misali wanda shi muka fara tuntuɓa a karin farko insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abdullah Abdulwahab Abdullah. Ɗaya daga cikin limaman masallacin Khulafa Rashidin. Gaskiya da farko dai ni ban ma san za a yi wannan ba. Ma'ana na san da zaman amma ban san a Khulafa Rashidin za a yi ba. Kuma lokacin da aka sanar da ni za a zo a yi, na yi shirin fitowa in gana an gyara wajen a zo a yi ba tare da sanin cewar a nan ɗin za a yi ba kai tsaye.
Ƙaba ƙausai na au adna aka kira ni aka ce in zo a duba waje. Na zo kuma sai kwamiti suka ce to gaskiya saboda maslaha su ba za a zo a yi wannan abun a nan ba, kuma ga gyaran speaker da ake yi da sauransu, saboda uzurrukan da malamai suka faɗa ba suna sake maimaitawa ba. A lokacin na tashi, ɗaya daga cikin malamai, Malam Anna'isi, ya kira ni ya ce min to lallai lallai a tanadi waje shi ma ƙabu ƙausai na au adna. Na san yadda zan yi a cikin unguwa, na je na nemi wani gida da muke amfani da shi muke yin karatu, wanda wani bawan Allah ya ara mana. Na ɗauko mu kullum ko wanka ban ba, na fito saboda muhimmancin wannan abu. Na kama hanya muka je da Malam Anna'isi, na buɗe gida. Yanzu haka na sa ana can ana sharewa da zummar a zo a yi wannan abun, a yi shi cikin kwanciyar hankali, a gama cikin kwanciyar hankali. Dalilin bayani na ba wai don tsoro ba ne, don kafa hujja ne. Allah ma yana kafa hujja a ko ina. Mu ma muna so mu kafa hujja ne cewar an shirya yin abin nan ba tare da wani cin zarafi ba, tare da cin wani mutunci ba. In shi manufarsa yana so ya taka mu ne, ya taka malaman mu, a garin sa ya ci ya wuce wurin, to wannan abin fa ba wai harka ce ta da zaka zo ka ce wai kai musu da malaman mu ka ci galaba akan su ka je kai suna a duniya ba. Idan manufarka Allah ce, Baffa Hotoro, ka zo a zauna a yi magana ta Allah da Annabi, ka fitar da hujjarka, ka fitar da hujjojinka, ka fitar da hujjojinsa. Amma zancen wai a masallacin Malam Jafar, a masallacin Malam Abdulrahman, duk shi ba shi ba ne ba. Ko a tsakiyar dajin Falgore za a yi wannan abin, ka zo a zauna, ba matsala ba ne ba. Hati burhanaka, hati burhanaka, yauwa, ko ina. Da haka ni sako gare ka, Baffa Hotoro, na san za ka dawo, kuma na san za a zauna da kai, kuma duk shure-shure ba ta hana mutuwa, kuma duk abin da za ka yi ka je ka yi. Duk wani mataki da kake so a ɗauka, nauyin da za a yi a zauna da wani shirye-shirye, mu a shirye muke yi. Mu abin da muke so kawai shine al'umma su fahimci gaskiya. In mu ne da gaskiya su fahimta, in kai da gaskiya mu ma mu fahimta musallama. Assalamu alaikum. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.
Masha Allah, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta tumurmusa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta gudu. Gaskiya ta zo, ƙarya ta tumurmusa, ta kunyata. Dama ƙarya wato ma'abociyan jin kunya ne, dama ƙarya ma'abociyar tumurmusa ce, dama ƙarya ma'abociyar guduwa ce. Alhamdulillah, wannan shine abin da ya faru tsakanin Dr. Nura da kuma wato ɗan karambani tsagera Baffa Hotoro. A ƙarshe dai yanzu duniya ta fahimci dama neman suna yake. Idan ya fahimci cewa tsaraicinsa zai fito, ƙaryansa zai fito, ba zai taɓa yadda a tattauna ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye su idan masu shiriwa ne. Allah ya ƙara taimakon sunna da malaman sunna. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata.